Naja'atu. La ilaha illallah. Allah, Allah ka kawo min ɗauki. Na shiga uku. Naja, ya aka kika tafi kika bar ni Naja'atu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Naja'atu, Naja'atu, ya za a ki tafi ki bani? Allah, Allah ka dawo min da ita. Wallahi zan karɓi uzurinki yanzu. Zan saurare ki Naja, ki dawo gare ni dan girman Allah. Allah, Allah ka dafa mun, Allah ka shiga lamarina, Allah ka dawo min da wannan yarinya. Wayyo Allah, jama'a kawo min ɗauki. Yarinyar nan ta gudu ta bani. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge.
Hakika an ce shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma, kuma an ce zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Wannan ya tabbatar min da cewa buƙatar zuciyata ta samu karɓuwa a take zuciyar, saboda zargen da ya zabarin zuciyata, na tabbatar yana nan saƙale da take zuciyar.
Ikon Allah. Na ga alama ne ma kake ka wuce makaɗi da rawa. Ka bari a maka iso zuwa fadar mana, kake ƙoƙarin samarwa da kanka gurin zama.
Ai ni na riga na sami iso. Kawai yanzu abin da nake buƙata, wajen zaman nake buƙata.
Da alama idan na barka, ne ma kake ka ɓata gurin zamanka da guntun kashi. Don haka ka bari duk sanda ka ƙudiri niyyar kawo ziyara, ka taho da kyakkyawan tsaraban da ake buƙata a fada.
Naja'atu? Ah, Saude?
Nabil.
Ya kike ya gida?
Lafiya lau, yau kai ne a gari?
Wallahi isowa na kenan yanzu nan. Ko gida ma ban karasa ba, na ce ya kamata in biyo in ga mutuniya.
Allah sarki, gaskiya ka kyauta. Gaskiya ne.
Wallahi.
To.
To ya labari ya take?
Ba ka da labarin abin da yake faruwa?
Labari kuma? Wani irin labari?
Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Ban gane ba za a ji mutuwar sarki. Ki mun bayani mana, me ke faruwa ne wai?
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan
Dama ni dai na ganta da kaya, mutuniyar tilin kaya a kanta, ta ce wa gidan kawunta za ta koma da zama.
San mai ke
Lafiya? Wani abu aka mata?
In so ya kai so.
Ki mun bayani mana, kin tsaya kina mun wani ke dai ki mun bayani me ke faruwa ne wai?
Jari ne ƙarya.
Ni dai na ji labari an ce guduwa ta bar gida.
Ta gudu ta bar gida. No, haba. To me ya faru, me yayi zafi haka?
To, an ce dai wai ko ta ci wake.
Me ake nufi da ta ci wake kuma? Ciki? How? Impossible. Wane irin magana ne wannan?
Ni dai ba a bakina ba gaskiya. Sai an jima.
Ciki?
Kanga Faruk. Mubarak.
Ba mu fada lokacin da za ku tsaya kuna ta wannan shan ƙanshin a junanku. Domin ga yadda kuka yi a baya ba ta magance muku matsalar da kuka faɗa ba. Yanzu kuma ga wata matsalar ta taso wacce za ta ninka ta baya. Idan fa kuka saki wannan hanyar ta yi ta sanar da Hajiya halin da ake ciki, wallahi kun fi kowa sanin abin da zai biyo baya.
To yanzu menene mafita kenan?
Abu biyu suna mafita a gare ku. Na ɗaya shine ku sasanta junanku. Na biyu kuma ba zan faɗa ba sai na kun shirya tsakaninku. Ka ga dakata, ba na buƙatar jin wani abu daga gare ka. Domin tun farko ka jagwalgwala wannan al'amarin har aka kawo ga wannan matakin. Ku nake jira domin mu ci gaba da mataki na biyu.
Kin tabbatar wannan magana haka take?
Zarge mu.
Kai, baran yadda ba wallahi, baran yadda da wannan tatsuniyar taki ba. Saboda ni na tabbatar Naja'atu ba za ta taɓa aikata wani abu makamancin haka ba.
Kaga, ni dai shawara ɗaya zan baka. Kar ka sake ka ce zaka taka ka je gidansu, saboda ina guje maka kar ka je ka taka sawun ɓarawo. Don wallahi inna a fusace take, ba abin da ba za ta iya aikata maka ba.
Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanya.
Ka amma wallahi tallahi sau da tare na mun wayo kai. Shine ta ce min Naja'atu ba ta nan, ta gudu ta bar gida. To gashi an ce tana zuwa.
Ya sa wasu sai raki.
Amma haɗu da
Cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum hadamuwa. Lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya. Zarge, ah, zarge mugun kulle. Zarge, ah, zarge mugun kulle. Zarge, ah, zarge mugun kulle. Zarge, ah, zarge mugun kulle.
Munafiki, me ya kaka nan gidan? Me ka zo yi? Tare da Allah ya sa ka zo nan gidan wallahi.
Uzuri wannan sai mai shi.
Inna, me ke faruwa ne?
Rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matina har kamanta.
Au, ni kake tambaya me yake faruwa? Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa a nan gidan. Mara mutunci. Dama kuma ina neman ka kuma wallahi sai mun zauna da ni da iyayenka mun tattauna akan maganar yata da ka ɓatar min da ita sai ka fito min da yata.
Ilimi wannan jari ne, karya wataran a ƙure ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har su ce, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance.
Ka tsaya mana, da ka tsaya ka gani. Yau ka ga yadda mace take maganin maza.
Mugun ƙulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Wallahi tallahi. Da ka ga yadda ake rashin mutunci. Kuma wallahi tunda Allah ya sa ka dawo garin nan ka zo sai na ɗaure ka da ka kai har iyayen naka.
Ba komai, insha Allahu zan dawo. I'm fine. Kawai gajiya ne, na gaji ne, but I'm fine. Yanzu Naja'atu irin cin amana ta da za ta yi kenan. Kai. Eh? Ha! Kai. I can't believe this. Why me? A'a.
Show big show. Ka ga babban photographer. Wai yau kai ne a studio namu?
Wallahi ni ne. Ina mutumin?
Komai ya daidaita kenan.
A wai ina mutumin yake ne?
Wa kenan, Mubarak wai?
Eh.
Abokina, ni fa mamaki nake. Wai yau kai kake tambaya ta Mubarak. Kaga. Ya haƙuri, Mubarak baya nan.
To kana ji na? Ni yanzu ba wannan ba da Allah, abu biyu ne kawo ni gurinka. Na farko, ina so in baka haƙuri akan dukkanin abin da suka faru a baya. Sun riga da sun wuce. Kawai mu yi san abin da yake gaba. Sannan abu na biyu, ina so ka raka ni gurin Firdausi domin in tabbatar da soyayyar da ke tsakanina da ita.
To shi Mubarak fa, ya za ka yi da shi? Kaga.
Barak, na zo na ji shin ya ake ciki akan alƙawarin da kuka ɗauka. Sannan kuma zan so na ji me matsayina a gurinka.
Da za ki gane, da kin daina wahalar da kanki.
Ni ma ba a san raina ba na tsaka mugun zargin ba, wanda a yanzu ya zama mana tarnaƙi. Da za ka tsaya ka saurare ni, da mun taimaki juna. Kaga sai mun ba hankali wajen warware da baibayin zargin.
Da kin daina wa dutse ban ruwa, domin ba zai taɓa tofan bishiya ba. Sannan shi girgije ba zai taɓa tashi ya bar inuwa a wajen ba. Idan ya tashi, tare da abarsa yake tafiya.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan soji.
Hakika yankawa kare ciyawa babbar asara ce, domin ba zai taɓa ci ba. Shi kuma gulbi ya saba da ƙazanta, shi ko kududdufi ya saba taɓa cin masa ba. Zan so ka bambance haushin kare da kukansa, domin ita ce a hanya ɗaya tilo da za ka iya gane hanyar alƙibla.
Shin kina sane da cewa ƙanzon baƙar tukunya ya fi ƙarfin kankarar yaro? Ko ko kin san amawalin baƙar tasa kan iya zamowa ƙoƙon shan ruwa? To idan har kin san wannan, hakika za su taimaka miki wajen bambance tsakanin fari da baƙi.
Mubarak, ko da wuƙa za ka sa kana yankan naman jikina, ba zan daina ƙaunar ka ba. Balle kuma na ga laifinka. Soyayyarka ba a fatar bakina take ba, tana cikin zuciyata. A nan ta yi sansani ta zauna. Fitarta kuwa sai dai gushewar numfashina.
Zarge, zarge mugun kulli, zarge.
Amma shi mai ƙoƙari kullum sai dai ya samu promotion. Don haka ke ya kamata ki tantance tsakanin tsallan kwaɗo da ɗingisin shi.
Zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun kulli.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne Da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki zakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abin akwai matuƙar abin tsoro a ciki, a ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu dama fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Yayin da duniya ta zama a tafin hannu, muna buƙatar samun ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin gudanar da ayyukanmu na yau da kullum tare da tafikar da iliminmu a hanyar zamani. Experian IT Solutions na muku albishi da cewa sun fara ba da horo na musamman akan abin da ya shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa cikin kyakkyawan yanayi da kayan koyo da koyarwa na zamani. Darussan da za ku iya koya a Experian IT Solutions sun haɗa da Certificate in Information, Certificate in Technology, Diploma in Desktop Publishing and Information Technology, Diploma in Computer Accounting, Diploma in Computer Engineering Technology, AutoCAD, SQL, SPSS, CCNA da kuma Web Design. A don haka, iyaye samari da 'yan mata, maza ku hanzarta makarantar Experian IT Solutions da ke lamba 1000 kan titin Maiduguri a Kanon Dabo domin samun damar siyan fom ɗin gurbin karatu a wannan makaranta. Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu akan lambar waya 09098251111 ko kuma 07052558000. Experian IT Solutions. Ilimi daidai da zamani shine takenmu.
Yau kin ga abubuwa sun canza ko? Ai wato ainihin haka dama al'amari yake. Ala ayi halin wanda baya canjawa shine ya asara.
Har kana da bakin da zaka buɗe ka tambaye ni ina zan je ma?
Simple question.
300 ukun da kake bata da na samu na rabo yarinya nan da wahala.
Ba zai yiwu a ce na aurar da 'yan nan ba na jin ɗan wani abu yana kaiwa yana komowa ba, a yanka min albashi watan duniya in dinga jin ɗan motsi a gidana.
Aure ne fa, sunnan ma'aiki ki masa abin da ke ga dama.
To uban kuturu ya kaɗan, munafiki algungumi. Kaga akwai kuɗi da ake bayarwa na gani ina so. Ni uwa da uba da dangin uwa da dangin uba da matar wa da matar ƙani, kai duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin dangi a cikin al'amarin auren nan, to yana gefe guda shi ma yana jiran nasa ƙasar.
Ma ita kullum baya yi, baya yi, to baya yi, me zai miki? In ba haka
To ita za ta aure ta?
Kamar ke yadda kike ɗin nan a ce wai karin kumallon gidanki wai a warace.
Umma, dan Allah dan Annabi ki bar wannan magana. Kin ga dai nan gidan sarkin ki ne kuma mutumin nan yanzu ya wuce.
Da aure fa na karya ƙwaya biyu rak. Kuma kina a gaba saboda tsabar layi rana da ke sha tsofaffi inda na guda uku suka fara suka mutu akan layi. Kuma duk baki wannan ba sai take ki tausaya mu ba, ba da ku ke ba. Ni inda ni ne ni in sha mu hakura.
Sassaƙan ne yake ta buga mana. Waye ne?
Haba Salihu, saboda Allah in zo in ta buga ƙofar nan tun mutane ba su ankara ba har mutane su kula da ni ina faman buga ƙofa an ki buɗe mu.
Shirin fim ɗin Bakar Tukunya ƙayatacce wanda ya shiryu tare da jarumai 'yan zamani na da da na yanzu. Shirin Bakar Tukunya zai dinga zuwa muku ne a tashar mu ta Hausa TV Namaste a dukkanin ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Bakar Tukunya.
To ina ruwana da Salihu?
Shirin Bakar Tukunya na nan tafi.